Inda yake bambanta da sauran waɗanda ba 'yan Hizba ba. Misali, ɗan Hizba ne kai a kasuwar Kwari, to kamata ya a ce shagonka ya fi kowane shago arha, ya fi kowane shago amana, ya fi kowane shago gaskiya, ya fi kowane shago kwatanta ƙa'idodi na kasuwanci a Musulunci. Amma idan an je kantinka ba bambanci da sauran kanti wajen tsadarka da rashin gaskiyarka da rashin amanarka da rashin alkawarinka, sai ranar Juma'a kuma ga ka buga uniform ɗin Hizba ka tafi masallaci ka tabbatar da da'a da doka da ka kasa tabbatar da ita a kanka. Ko kai ɗan Hizba ne magini, a ga cewa duk mutanen garin ana ta neman ka ka zo kai gini, saboda an san ka da akwai rahusa, akwai arha, akwai aiki mai kyau, akwai cika alkawari. To haka muke so duk inda ɗan Hizba yake sana'a a kawo mana rahoto cewa wannan ɗan Hizba wato ya yi fice wajen gaskiya da amana da kwatanta aiki da shari'ar Musulunci a kan kansa. Hakanan matar ɗan Hizba, idan tana yawan kawo ƙara ɗan Hizba yana jibgarta ko yana dukanta ko yana wulaƙanta ta, to kaga Hizba bata shige shi ba. Kamata a ce matar ɗan Hizba ta fi kowace mata jin daɗi, saboda ta auri ɗan Hizba wanda ya san ƙimar shari'ar Musulunci, ya san ƙimar addini, kuma yake girmama dokar Allah da ta manzansa. To kamata a ce a cikin gidansa a ga wannan. Haka 'ya'yan ɗan Hizba, bai kamata 'ya'yan 'yan Hizba a gansu akan titi suna yawo ba sa zuwa makaranta ba, saboda ɗan Hizba ya fi kowa sanin ƙimar ilimi, ya fi kowa ƙimar sanin wato tarbiyya, kawa ɗanka tarbiyya. Saboda haka 'yan Hizba za a ga 'ya'yansu sun bambanta da mutane. Wannan ne zai sa mutane su yi sha'awar ina ma su zama 'yan Hizba, domin sun ga cewa 'yan Hizba ɗin nan suna kwatanta. Wannan zai sa kowace mace ta dinga sha'awar ina ma ta auri ɗan Hizba, saboda ta san auren ɗan Hizba ko ba shi da ko kwabo, to ba za a yi asarar miji na gari ba. To haka nan kuma iyayen ɗan Hizba, ya kamata, bai kamata a ce iyayen ɗan Hizba su kawo kuka akan ɗan Hizba ba. Lokacin da ka zama ɗan Hizba, so ake ka girmama Allah ya ce, ka girmama Annabi ya ce, ka girmama duk wani abu da ya fito na doka daga wurin Allah da manzansa da Musulunci, ta yadda iyayenka ma za ta ce ka aini kwaɗana tun da ya zama ɗan Hizba duk ya fi ragowar yanzu, ga biyayya, ga ladabi, ya min wanki, ya share min gida, ya kula da ni. Saboda Hizba muke so mu fara gani a gidanka, a fara cewa kai ɗan Hizba ne. Iyayenka su yadda kai ɗan Hizba ne, matanka su yadda kai ɗan Hizba ne. Abin da maƙotanka, bai kamata a ce ɗan Hizba maƙotansa suna kuka da shi. Kamata a ce maƙotanka ma su yadda kai ɗan Hizba ne, saboda yadda kake mu'amala da maƙotanka kana yi ne akan girmama dokar Allah, akan girmama dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dokokin da suka zo duka na addinin Musulunci. Haka na wurin sana'a, haka a wurin aiki. Ana so ɗan Hizba ya zama a gurin aikinsa shi ma wato mai girmama doka ne, mai girmama ayi ne, mai girmama a bari ne, kuma sannan mutum ne mai son zaman lafiya da kawo alkhairi da ci gaba. Tabbas muna samun yabo daga wasu 'yan Hizba da suke kwatanta wasu abubuwa na kirki a unguwanninsu da wurin aikinsu. Za ka an haɗu za a ce mu, malam, wannan ɗan Hizba ya kamata a ƙara masa kaza, wannan jajirtacce ne. Ina jin daɗi in ji ana yaban 'yan Hizba ga waɗanda ba Hizba suke yi ba. Wannan shi yake nuna maka cewa lalle wasu na ba mu wakilci. Kuma ina jin zafi a raina a ce an kama ɗan Hizba ko an samu ɗan Hizba ya faɗa cikin wasu laifuffuka da za su iya wato tozarta Hizbar ko su tozarta tafiyar ko kuma su kawo mana cikas ko su kawo mana matsala. Ku shina dukkan wakilan juna ne, dukkan wakilcin juna muke yi. Wani bai san ɗan Hizban Ungwaggo da na Bici da na Tsanyawa da na shi kawai ɗan Hizba da kasa uniform ɗin na sunanka ɗan Hizba. Saboda haka yana kallon ka, yana kallon kai wakilinmu ne, mu wakilanka ne. Saboda haka da ka je ka yi wani abu ba daidai ba, shi a gurinsa ɗan Hizba ne. Wannan ɗan Hizban guda ɗaya da ya a gurinsa kusan ma ɗan Hizban duk haka muke. In kai abin kirki za a ce duk haka muke, in kai abin tsiya za a ce duk haka muke. To haka yasa nake gaya muku, in mutum ya sa uniform ɗin Hizba to ya ƙara nutsuwa, ya tara hankali, ba kowace magana zai yi ba, kowane aiki zai yi ba. Amma abin da ya ja mana wannan cikas, hanyoyin da ake ɗiban 'yan Hizba ne suka lalace. Da mu aka bawa shugabannin Hizba mu dinga zaɓar 'yan Hizba da kanmu daga kowace local government, da za a samu sauƙi. Amma sai ya zama wasu 'yan siyasa suna saka son zuciya wajen zaɓo 'yan Hizba. Ba ruwansa da cewa wannan hukuma ce da ake son ta koya wa mutane tarbiyya, ta koya wa mutane ɗa'a.
Ta tabbatar da shari'ar musulunci fa, shari'ar musulunci fa ake so ɗan hizba ya sa ido ya tabbatar ana aiwatar da shari'ar musulunci. To ɗan hizba ya zama shi kansa yana buƙatar, shi ba mutasib ba ne, mutasib alaihi ne. Shi ne wanda ake son a yi aikin hizba a kansa, ba shi ne ɗan hizban ya kamata su kamo ko su tsayar ko su karanta ko su ilmantar. Shi wannan ɗin da ba shi da ilimin hizba, ba shi da gogewa, bai san aiki ba, kuma sai a ɗauko shi a danƙaro shi cikin hukumar hizba. To da haka wannan sai sa aiki ya mana yawa. Muna fama da mu gyara waje, muna fama da mu gyara ciki. To shi yasa da muka fito da Operation Kau da Baɗala, da Operation Tayani Mu Gyara na ɓangaren mata, da Operation Kau da Baɗala, to sai muka ga akwai kuma buƙatar a fito da Operation Gyaran Targaɗe. Abin da ya sa muka kira shi Operation Gyaran Targaɗe, an san dai targaɗe mai targaɗe, kuma an san wahalar da ake sha wajen gyara targaɗe, kuma an san raɗaɗin da ake sha wajen gyaran targaɗe, musamman aka bari ya yi tsami. Idan ya yi tsami, aka zo ana lailaya gurin, ana murza gurin, ana ja, kai ka san sai ka yi ihu, aƙalla kai hawaye ko kai nishi ko kai afa, saboda irin yadda to wannan targaɗen a jikinmu yake. Shi in ana motsa wannan, ana ja ɗin nan, to kowa zai ji zafi. To kuma dole a gyara wannan targaɗen. Aka bar shi ya tafi, to wata ran kafar sai ta yi tsamin da ba za ta gyaru ba. To shi yasa muka ga kan mu je can mu muna ta gyara waje, mu kuma nan ba ma gyara ciki. Kuma rashin gyaran cikin zai iya lalata tasirin gyaran da muke a waje. Tunda ranar da aka wayi gari, misali, ɗan hizba yana karɓar cin hanci da rashawa, an yi zamanin da wasu ke ganin wato da kama je wajen wasu 'yan hizban ƙara ma ka tafi wata hukumar daban, saboda ana yunƙurin lalata hukumar ta hanyar koya musu cin hanci da koya musu cin rashawa da kuma rashin gaskiya da yin abubuwan da ake yaƙa a waje, kuma sai gashi suna nema su shigo cikin hukumar. Shi yasa muka ga in muka bari, to wannan abin zai lalata hukumar, zai rage mata tasiri, zai rage mata ƙarfi, zai rage mata iko. Yarda da amincin da mutane suke da shi da hizba in ya sakwanye, ya lalace, ya fita, haiba ɗin nan da kwarjini da kima da ake gani na hizba da darajar da ake, ba ku ga mutane sun gan ku me suke tunawa? Allah. Me ake cewa? An gana Allah kenan, an gana Allah fa. Taken da mutane suke muku in sun hango ku yan hizba, su ce "Allahu Akbar, an ga dan hizba." To kuma sai zama kai Allahu Akbar din ma baka aiki da ita. To tun mutane suna ganin kimarka, suna ganin darajar ka, kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne, kai mai jajircewa ne wajen kare musulunci da shari'arsa, kuma aka waye gari kai ne mai keta dokar musulunci, kai ne mai keta shari'ar musulunci, kai ne baka da tsari. To wannan abin ba za mu lamunta ba. Tunda mun kasa tare hanyar ɗiban 'yan hizban da ba su dace ba, to kuma duk wanda ya shigo hizba a matsayin bai dace ba, za mu jijjiga shi, mu mu gyara shi. In ya ƙi gyaruwa, mu kore shi. Yawa da muna da iko, ba za a ɗauki ɗan hizba ɗaya ba a duk 44 local government ɗin nan sai an tuntuɓe mu. To amma dokar har yanzu ba ta fayyace wato a local governments da kuɗin 'yan hizba da naɗa kwamandojin hizba na local government da abubuwan da ya shafi aikin hizba, duka ba a gama fayyace su sosai a cikin dokar ba, wanda cikin gyare-gyaren da muke yi akwai wannan gyaran cewa ɗan hizba ko ina yake, haƙƙin ɗaukansa da tabbatar da shi a hizba aiki ne na shugaban hizba na jiha baki ɗaya.